صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صلى على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai masu sauraron mu, barkanmu da saduwa, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka. Inda hakika har yanzu mun tsaya a game da bayani akan ajaib wanda sai da tuna Amina ta kawo cewa ajaib ɗin da ta gani. Wanda Malam Muhammad bin Ishaq ya rawaito cewa ya kawo cewa hakika ya zo daga sai da tuna Amina. Ita da kanta ta ba da labari da cewa mene hakika ta kasance ta ga ajaib da yawa. Tana jin muryoyi iri-iri. Wasu muryan ta ji ana mata bishara da cewa hakika ta ɗau ciki da annabin ƙarshen, ta ɗau cikin annabin ƙarshen zamani, wanda shi aka yi duniya don shi, aka yi lahira don shi, kuma wanda shi ne zai shugabanci mutane ga shigatar da su kuma ya zama limamin su. Aka mata bishara. Sannan kuma wata muryan ta ji yana umurtanta da cewa mene idan ta haife shi ta nemi misal Allah subhanahu wataala ya tsare su daga sharrin masada, sharrin makiya. Sannan kuma wata muryan ta kawo cewa hakika tana jin yana wata murya yana faɗa mata, yana umurtanta ta ga cewa mene ta ambace shi da Muhammadu bayan ta haife shi, domin cewa hakika Injila da Attaura ya cewa sunan shi Ahmad ne. To a Alƙur'ani kuma ya tabbata cewa sunan shi Muhammadu ne. Kuma wannan shi ke tabbatar mana da baitin da Abdulmutallib ya yi cewa mini wa shuqqa lahu min ismihi li jillahu wa zal arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Cewa wa shuqqa lahu min ismihi li jillahu, haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya tsaga sunan manzon Allah ne daga sunan shi. Allah ne da kanshi ya tsaga sunan manzon Allah daga sunan shi. Shin me yasa Allah ya haka? Ai domin li jillahu ne, dan Allah ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Sannan kuma wasul arshi mahmudin, shi kuma haza Muhammad. Haƙiƙa Ubangiji Allah kenan ma a wajen al'arshi shine Mahmudu, abun godewa. Shi kuma haza Muhammadu, wannan shine Annabi Muhammad, shi kuma mai godewa. Wannan abun goda, shi kuma wannan mai godewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ji shi wannan Abdul Muttalib din kenan, baitin da yake kenan. Kun gani a ƙarshe dai bayan ta kuma manzon Allah ta ambace shi da Muhammad domin abin da ta ji. Sana baka da cikin ajaib ɗin da sai da tunan Amina ta gani, hakika ta ga cewa ga wani haske fanan ya fito daga cikin jikinta a baccinta. Ta yi baki ga wani haske ya fito a cikin jikinta. Hasken nan da kake gani shi ya haska dukkanin saurayen ƙasan Sham, dukkaninsu. Ga cewa kamar ya haska duka duniya ne. Bayan ta farka ana cikin haka kuma da tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafarkin da sai ta yi tabbata. To da tafi manzon Allah ko haske ta gani, kuma hasken ya haska dukkanin sauran ƙasan Sham. Sak abin da ta gani a mafarkinta. Ita sai da tuna Amina kenan. Daga cikin ajaib da Malam Muhammadu bin Ishaq ya kawo mana cewa ita sai da tuna Amina da kanta ta faɗa haka. Sannan kuma bayan haka a dai shekarar da za a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin Dalailin Nubuwa na Imam Asbahani cewa Malam Ibn Hani al-Majzumi ya rawaito cewa haƙiƙa shekarar zafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai benen sarkin Kisra, sarkin Farisa kenan, wanda yana da wani bene mai tsawo, benen nan nashi, kuma sannan bayan bene ga tsawo, kuma benen nan ya kasance ba a taɓa ganin cewa wai gashi yanzu ya rushe ko ya tsatsage ba. Amma a shekarar zafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan benen duk tsawon shi da ƙaton shi a ginin da aka yi a jikan zafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya tsatsage.
Kuma a bene 14 duka sai da ya ragazo 14 a cikin benayen nan. Sannan ba haka, bayan cewa ga benen shi ya rushe, wasu bene 14 sun ragazo, sannan akwai kuma wani wuta da suke bauta ma, wanda wutan nan ta shekara 1000 bata bice ba. Amma a shekarar da kuma zan Allah sallallahu alaihi wasallam wata nan sai ta bice, bidigudin ya zama sanyi ne ma kwai. Sannan akwai kogin sarki Sawata, shi kuma yana da wata ƴar kogi ne, wanda wannan ƴar kogin tashi ita ce fa za a sha, mutane a sha, a sha, a sha. Sannan bayan haka kuma sai a zo ana bauta mata, wanda ba a taɓa ganin ranar da wai ta kafe, yanzu babu komai ta kafe ba. A'a, ba a taɓa ganin ranar ba, kwai sha ake ana bauta mata. Amma a shekarun zafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da gujin nan ya kafe kaf, ya zama kwai zafi ne ke gujin shi kuma gujin nan. Kun gani al'amarin da ya faru kenan. Sannan bayan haka kambun da ke kan sarki Kisra, kambin shi a ranar sai da ta faɗo ƙasa, faɗau ta faɗi, wani kamar ai mulkin shi ya zo ƙasa ne, kwai ya faɗi ƙasa. Duka wannan shekarun zafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan al'amari ya faru. Daga nan sai shi sarki Kisra irin yayi juriyan nan ba zai faɗa ba, zai taɓa bayyana ba, amma ai ya kasa sai da bayyana. Amma hawa a gaban mutane ba, gaban sauran irin malaman Kisra ne, irin wa'annan malaman Yahudawan, a gaban su ya faɗa musu haka ga abin da fake faruwa. Sannan kuwa akwai wani malami wanda shi wannan malamin ana kiran shi da Mubizan, wanda wannan Mubizan ɗin shi mai mafarkin cewa fa haƙiƙa ga raƙuma masu tattirjewa masu tusu, wai sai gashi wai yanzu su suke ɗaukar masu sauƙin kai. Abin da kwai mafarkin yake nufi cewa alkhairi ya yaɗu a garin, adalci ya yaɗu a garin, saboda abin da ya gani a bakin shi. To shi ma Mubizan ɗin nan yana cikin malaman da wannan sarki Kisra ya tara yana tambayan su, ya faɗa musu ga abin da ke faruwa. Bena shi 14 suka gado, wajen da suke bauta ma ta shekara 1000 bata bice ba, gashi a shekarar nan ta bice. Sannan bayan haka, bayan ta bice akwai wanda muke sha a bauta mata kuma ga ta ta kafe, kambi na ya faɗo ƙasa. Wai me ke faruwa ne? Ai yana faɗa musu haka, Mubizan ɗin ne yana ji. Ya ce ni ma sarki tsaka ji na bakin cewa raƙuma masu tutturjewa wasu suke ɗaukan masu sauƙin kai. Cikin ne ce a to ku a ganin ku wai me ke faruwa ne? Sai Mubizan ne tunanin ya ce to shi a ganin shi abin da ke faruwa shine akwai abin da ya faru a ƙasar Larabawa ne. Akwai abin da ke faruwa a ƙasar Larabawa. Yana cewa kai al'amuran da ke faruwa a ƙasar Larabawa shi kuwa a me zai faru? Sai sarki Kisra ya rubuta wasiƙa bisa ga shi wane, bisa ga sarkin garin Laraba Nu'man bin Munzir, aika mishi saƙo bisa ga cewa ya aiko mishi mutumin da zai tambaye shi ya bashi amsa. Ba mun to an ce mishi akwai abin da ke faruwa a ƙasar Laraba, sai shi kuma ya aika ga saƙo a zo mishi da wanda zai tambaye shi ya bashi amsa. Sai shi sarki Nu'man bin Munzir ya aiko mishi da wane, Abdulmasih, bisa ga ya je gujin sarki Kisra ya tambaye shi ya bashi amsa. Abdulmasih ya ɗau hanya bai sauka a ko'ina ba sai a gidan sarki Kisra. Yana zuwa sarki Kisra ce da shi, "Hakika shin ka san me zan tambaye ka?" Ya ce a'a. Ya ce to zan maka tambaya ne wanda zan tambaye ka ka bani amsa. Kawai zan tambaye ka ne wannan tambayan kawai amsa ka bani. In na sani zan baka amsa, amma to in ban sani ba zan zo mu je gujin wanda ya sani a tambaye shi. Ce to na ji. To dan jin irin tambayan da zai mishi, to a gaba za mu haɗu, a nan za mu dakata a karatunmu na yau. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.